Amincin Allah tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shari kan fitattu da mata rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa a halin yanzu dai ƙasar Faransa ta fara kai wa ƙasar Nijar ɗin babban farmaki a halin yanzu, har ta kai cewa an rasa rai guda 15 a ƙasar ta Nijar. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa ƙasar Faransa ta fara kaiwa ƙasar Nijar ɗin babban farmaki a halin yanzu, har ta fara kaiwa har an fara rasa rai guda 15 a ƙasar ta Nijar. Wannan abu dai ya fara ɗaurewa sojojin ƙasar Nijar kai, don har sun fara girgiza dangane da wannan abubuwa da suke ta shirin faruwa. Ƙasar Faransa dai, in ba za ku manta ba, ita ce ta raini ƙasar Nijar ɗin, amma ta mata umarni da cewa da ta mayar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum. Ko da jin wannan, shugaban sojojin ƙasar ta Nijar ya yanke cewa babu ƙasar da ta isa ta sa shi ya mayar da wannan shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum. Ko da jin haka dai, mutane sun dai cece kuce dai a kai, har ta kai cewa hukumar ECOWAS ta shigo cikin wannan batu akan cewa da ya daure ya mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum kan kujerar mulkin sa, amma ya nuna kubris saboda 'yan ƙasar su ma sun nuna suna son wannan juyin mulki, wasu daga cikin 'yan ƙasar, wasu kuma ba sa so. To amma dai a halin yanzu dai ba a san a wanne hali dai tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum yake ciki ba. Amma a yanzu dai an fara farmaka ƙasar ta Nijar, har ta fara kaiwa an fara rasa rai 15 a cikin yaƙin da aka fara. A yanzu dai hukumar ECOWAS za ta yi sabuwar tattaunawar ta a nan da rana Alhamis, wanda shine zai yanke cewa za su yaƙi ƙasar ta Nijar ko ba za su yaƙe ta ba. Amma dai wannan abu dai mutane suna cewa in Allah ya yarda wannan yaƙin da za ya faru tsakanin Najeriya da ƙasar Nijar, in Allah ya yarda ba zai faru ba, don saboda cewa zai kawo babban muhawara a ƙasar ta Nijar da ƙasar Najeriya, don da abin da ya shafi ƙasar Nijar ya shafi ƙasar Najeriya, kuma ai Nijar da Najeriya maƙotan juna ne. Sannan kuma in dai aka yi wannan yaƙi, za a rasa rayuka sosai, kuma za a rasa ma'adanan ƙasa, sannan kuma za a shiga wani irin matsi na rayuwa. Inda a gefe guda kuma abin da zai baka mamaki mai saurare, sai ka ga yadda 'yan ƙasar ta Nijar suke cin mutuncin ƙasar Najeriya da zagin shugabanninta. Ku dai ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku ingantattun labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.